An baiwa Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗaruruwan miliyoyi, kusan biliyan ko kuma sama da haka, bayan ya buƙaci a tallafa masa, shi ba mai ƙarfi ba ne, a gaban wasu daga cikin jigajigai kusoshi masu riƙe da mabambantan muƙaman siyasa a Najeriya. Amma wane ne wannan wanda ya ambata ba da naira miliyan 300 a wannan gurin? Za ku ji ko wane ne.
Ya Allah, makamin da ka baiwa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, Allah ka maimaita masa. Naku kuma Allah ya maimaita muku. Ministocinmu, Allah ya muku albarka. Ina kira ga 'yan Najeriya mu yi wa shugabanninmu addu'a, kar mu la'ance su. Mu ba masu zage-zage ba ne, mu ba masu raina alheri ba ne. Kuma tunatarwa tana da kyau. Ina son tunatar da ku cewa na yi shiri na kafa jami'a mai suna Fortune University. Allah ya taimake ni, aiki na ci gaba. Na haɗa ku da Allah, kun san ni ba mai kuɗi ba ne. Ku yi ƙoƙari kowa ya ɗauki wani abu, ya ɗauki wani abu, ya ɗauki wani abu. Ku zo mu taru mu gina, a raba al'ummar mu da jahilci. Haka ne? Allah ya maka albarka. Ka mun alƙawarin za ka ba mu miliyan 250, amma bisa ga sharaɗi in kawo maka rubutu da zane na entrepreneurship na fili na mai tamanin kuɗi sama da biliyon da na baiwa Izala kyauta fi sabilillahi, da fatan Allah ya bani aljanna. To ban manta ba, ɗaya, gwamnan Sokoto, Allah ya maka albarka, ka mana alheri, ba za mu gode ba. Ka nuna tausaya min. Na zo ina gina Fortune University, take up site, kamun alkawarin miliyan 100 nawa? Ni kai ba da raɗa ba, ka bani faɗa. To shikenan, Allah ƙara maka daraja. Jiya ko shekaran jiya, gwamnan jihar Gombe ya mun alkawarin miliyan 50 tun lokacin da muka yi wani alkawari da shi, sannan ba ta hana zuwa. Shekaran jiya ya aiko kuɗin ya ba su malam nasu, ko ba ya haka ba? To Allah saka maka da alheri. To saura da
Malam, ni ma na bada naira miliyan 300 a bada kawun, gobe za a sanya insha Allah. Akwai ɗan uwana gwamnan jihar Yobe ya bada miliyan 300, za mu samu miliyan 600 insha Allah.
Allah saka da alheri. To bari tsaya a nan, jama'a sun
Wannan wani ɓangare kenan na jawabi da buƙatar da Sheikh Jingir ya ayyana a gaban masu riƙe da muƙaman siyasa yayin taron da aka gudanar na 'yan Izala, wanda ya ƙunshi mutane da dama daga masu riƙe da muƙaman siyasa, ciki har da gwamnonin Najeriya, kamar yadda idan ku yake gane muku. Da nan ne aka jiyo Jingir ya miƙa godiya ga gwamnan jihar Sokoto na tallafin akalla naira miliyan 450 da ya ayyana masa. Haka zalika ya miƙa godiya da tallafin naira miliyan 50 da aka bashi, da kuma tunawa Barau Jibrin Maliya alkawarin da ya masa shi ma na miliyan 200. Sannan ga naira miliyan 300 da gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni shi ma ya ayyana bayarwa, inda nan take mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkokin siyasa, wato SSA Ibrahim Kabir Masari, shi ma ya ayyana da naira miliyan 300 domin dai a tallafa a gina wannan makaranta ta Sheikh Jingir wacce ya ambata, da ya bayyana alkawarin cewar a tura asusu, a washe gari za a tura wannan kuɗi da nashi da kuma na gwamnan jihar Yobe naira miliyan 600 gaba ɗaya a ɓangaren su su biyu. Wannan yana zuwa a daidai lokacin da shi ma Sheikh Sale Pakistan ya tattara kan malamai sama da 500 suka gudanar da taro a jihar Jigawa a cikin wannan makon da muka yi bankwana da shi, ƙarƙashin ƙungiyarsa mai suna Muslim Intellectual Forum, tare da nuna goyon bayan su ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bisa dalilan da suka zayyana. Wannan na ci gaba da nuna yadda da wasu daga cikin malaman addinin Musulunci suke ci gaba da samar da ƙungiyoyi da ƙoƙarin mara shugaban ƙasa baya da tallafa masa da kuma tallata shi, da cewar a gefe guda akwai zarge-zarge da ake na cewar suna yi ne domin gyaran aljihunsu, kamar misalin wannan da aka ji Sheikh Jingir ya bayyana a gaban duniya cewar shi ba mai ƙarfi ba ne kuma yana buƙatar sa hannunsu, nan take suka haɗa masa ɗaruruwan miliyoyi. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.